أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Yau 2,
4.
Yau 4 ga watan Zulhijja, wata na 12 kenan, watan Musulunci. Hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1447, wannan ya daidai da 21 ga watan 6, watan 5, miladiya haihuwan Annabi Isa 2026. Kamar yadda muka alkawaranta, za mu karanta waɗannan littattafai guda uku, littattafai na lugha, wanda kuma insha Allahu za mu tada karatun a wannan rana mai albarka. Muna roƙo, muna fata ga Allah Maɗaukakin Sarauta ya yassare mana wannan aikin ɗin, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Abin da za mu karanta, Allah ya sa ya amfane mu, ya amfani waninmu. Kusakurai kuma ajizanci da halin koyo, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kuma za mu ɗauki karatun ɗin a hankali a hankali, baituka da ba su wuce baiti 10 10, da kuma ɗan bayani dai da wanda ba za a rasa ba a game da su baitocin ɗin. Muna fatan Ubangiji ya datar da mu kuma ya haskaka mana abin da za mu karanta da abin da za mu fassara. Allah ya taimake mu baki ɗaya. A wacan nan littafi, littafi na Hamziya, mawallafin wannan littafin ɗin shine Al-Imam Al-Busairi. Kuma kamar yadda muka ce, littattafai ne guda huɗu za mu yi da ita waccan littafin Hamziya da Ɗaibatul Garra, sai kuma Daliya, sai kuma Al-Maqsurat ibn Durayd. To, za mu yi ƙoƙari mu buɗe karatuttukan yau. Ina ganin kuma sati mai zuwa za mu haɗa karatu gabaki ɗaya a taƙaice akan mawallafin wa'annan littattafan ɗin da kuma dalili da ya sa suka wallafa wannan littafin ɗin idan akwai dalili, da kuma hidiman da suka yi ma yaren Larabci a rayuwansu da ma wanda ba na yaren Larabcin ɗin ba. Domin shi sau da yawa sanin mawallafin littafi yana ƙara fito da darajar littafi da kuma girman littafi ga wanda yake karantawa. Muna fata baki ɗaya wannan littattafan ɗin Allah ya amfanar da mu abin da za mu karanta, Allah kuma ya datar da mu. To, kamar yadda muka shirya karatun, za mu fara da littafin Hamziya. A littattafai ɗin gabaki ɗaya, kamar ita Hamziya da Ɗaiba, littattafai ne wanda mawallafan littattafan suka yi su akan yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wa'ansu ba'alin sahabbai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wadda ita littafin Daliya, shi ma mai littafin ɗin ya yi ne domin yabo ga malamin shi, amma a cikin littafin ɗin kuma ya haɗa ilimoma mabambanta masu yawa, wanda wa'ansu ilimi ne wanda suka shafi tauhidi, wa'ansu ilimi ne wanda suka shafi zaman rayuwa, wa'ansu ilimi ne wa'anda suka shafi neman kusanci da Allah, bi ma'ana gyaran zuciya da kuma tsarkake zuciya, da kuma yadda ake son ɗan adam ya zamanto yana da juriya a rayuwa domin cimma wa'ansu ababe da ya sa a gaba a rayuwa yake son ya cimma. Domin rayuwa da gaske ake yin ta, ba a ɗaukan ta sako-sako, al'amura na masu amfani kuma da gaske ake bin su, da gaske ake yin su. Sannan littafin ita ma Maƙasura, littafi ne ya yi a kan yare na Larabci, amma ita ma ɗin tana ɗauke da wa'azozi da kuma nuna yanayin rayuwan nan yadda ya kamata ɗan adam shi ma ya bi rayuwan ɗin. Baki ɗaya littattafan ɗin, lokacin da muka faɗa cikin karatu, za mu dinga tsayuwa Muna bayani akan duk inda kowace babi ta nusa da kuma abin da ta ƙunsa da abin da za ta yi magana a kai. Muna fatan Allah ya taimake mu. Wannan mai littafi, Imam Al-Busairi, ya fara wannan littafin na Hamziya bayan Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya fara da cewa: كيف ترقى رقيك أنبياء يا سماء ما طاولتها سماء لم يساووك في أولاك وقد حاء لسنا منك دونهم وسناء إنما مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها آل آدم الأسماء لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء تتباهى بك العصور وتسمو بك الألياء بعدها ألياء وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء نسب تحسب الأولى بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء هبذا إقد سودد وفخار أنت فيهم يتيمة الأسماء. To kamar yadda muka faɗa, za mu dinga ɗaukan karatun ɗin baiti goma goma da kuma bayanai da ba a rasa ba game da abin da za a fassara. To ga farin farawa, Al-Imam Al-Busairi yana cewa: كيف ترقى الأنبياء، كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها السماء. Ya fara da cewa, ya fara da wannan istifhami da yake tambaya kaman ya jarrada ma kanshi wa'ansu jama'a da yake tambayan su game da darajar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da kuma daraja na annabawan Allah baki ɗaya ridwanullahi alaihim, wanda yake nuna cewa darajar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana sama da sauran darajar annabawa, wanda kuma shi ma Ubangiji da kanshi ya tabbatar da hakan ɗin akan annabawa ba daidai suke gurin daraja ba. Dukan suna da daraja a wurin Ubangiji, suna da daraja na annabtan da ya ba su, suna da daraja na zaɓaɓɓun bayi a cikin halittun Allah baki ɗaya. Amma a cikinsu da irin wannan darajan ɗin kuma ya fifita wa'ansu ba'alin annabawan da manzannai akan wa'ansu. Yana cewa: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض ورفع بعضهم درجة ko منهم من كلم الله. Ga sunan dai annabawan Allah ba manzannin Allah baki ɗaya. Ubangiji yake cewa faddalna ba'dhum ala ba'd, mun fifita sashin su akan shashi. Kuma idan muka kalla cikin annabawan nan, manzannin nan, akwai ulul azmi minar rusul wanda ake ce musu masu daraja, keɓantattun daraja wanda Allah ya fifita su a cikin waɗannan manzannin Allah ɗin. A cikin kuma su masu daraja ɗin wanda Allah ya fifita su ɗin kuma akwai mai daraja wanda ya fi su. To a hakan ɗin za mu fahimta cewa halittun Allah baki ɗaya Allah bai yi su daidai ba. Allah ya halicci halittu dukansu sunansu halittu, amma a cikin halittun ɗin kuma akwai wanda Allah ya ɗaukaka darajansu a kan darajan wa'ansu. Wa'ansu ya ɗauka darajansu a kan wa'ansu ta hanyar ilimi. Wa'ansu a tara maluma da yawa, wannan na da ilimi, wannan na da ilimi, wannan na da ilimi, amma sai ya ga darajan wani a ilimin ɗin kuma ya fifici na wani. Wa'ansu a dukiya, a tara masu dukiya da yawa, amma sai ya ga daraja na wa'ansu a dukiyan ɗin ya fi na wa'ansu. Hakan nan ma a gidan sarauta, hakan nan a kowane irin al'amura na rayuwa. To annabawan Allah ma hakan nan Allah ya yi. Shi mai wannan littafin yana cewa kaifa, wai ta yaya ne al'anbiya wa annabawan Allah tarqa za su taka ruqiyyika su kai daraja irin darajanka ya Rasulullah. A nan istifhami ne yake na mamaki, yaya za a ce akwai wani annabi ko akwai wani manzo wanda za a gama darajan shi da darajan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tare da yadda cewa annabawan da manzannin ɗin suna da daraja wanda darajan su ya fi na sauran halittu. To amma a cikinsu sun yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ma'ana na annabta, sun yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ma'ana na manzanci. To amma a hakan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsere musu gurin daraja da.
Da gurin ɗaukaka, kamar yadda Allah ya tabbatar cewa manzannin ɗin ma faddalna ba'dhum ala ba'd, manzannin ɗin faddalna ba'dhum ala ba'd. Shi ne nan yake mamaki ta yaya ma za a ce annabawa sun taka sun kai girman daraja kamar matsayi irin naka. Ya sama'an, ya maɗaukaki Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi da sama'a a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ga wata sama'u a ƙarshen baitin ɗin ma sama'un maɗaukaka su ne annabawan Allah. Ma tsawalataha, ba su kusanci wannan darajar naka ba, ballantana su kai. Ma tsawalataha, ba su keta wannan darajar ɗin ba, ba su ɗaga kai zuwa ga wannan darajar ɗin ba. To idan muka kalla a nan ya amfani da kalmar sama'u yana nufin ɗaukaka, domin idan muka duba aka ce as-sama'u ma alaka, duk wani abin da ke sama da kai shine sama'u. To a nan su annabawa suna sama da duk wani halittu, ya kira su da sama'a domin sama ma sai an ɗaga kai kafin a kalle ta. To sannan kuma a matsayin nasu na annabawan ɗin, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma sama'u ne a kansu. Su ma sai sun ɗaga kai kafin su ga darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To a nan ya amfani da kalmar sama'a guda biyu, na farko yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na biyu kuma yana nufin sauran annabawan Allah baki ɗayansu. Sai ya ci gaba da cewa lam yusawuka fi ulaka, ba su yi daidaito da kai ba gurin ɗaukakanka. Suna da ɗaukaka amma ɗaukakan nasu bai yi daidai da irin naka ɗaukakan ba. Ɗaukakan naka ya zarce ma nasu. Wa qad haƙiƙa sanan minka, haske naka ya Rasulullahi, hala ya shiga tsakani, hala ya shiga tsakani dunuhum sanan minka, haske naka ya Rasulullahi, wa sana'un da kuma ɗaukaka irin naka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hala ya raba tsakaninka, hala dunahum ya raba tsakaninsu da kai, ya shiga tsakaninsu da tsakaninka. Suna da haske, kai ma kana da haske, amma haskenka ya tsere ma nasu. Suna da ɗaukaka shine sana'u. Su kai ma ya Rasulullahi kana da ɗaukaka wanda kuma naka ɗaukakan ɗin ya tsere ma nasu a ɗaukakan ɗin. Yake cewa inna ma mathalu sifatika linnasi, su annabawa ma da suka yi bayani ga mutane na darajanka, to ai sifatika ne kawai suka misilta, sun misilta musu siffofinka ne kawai. Amma ai bayanin darajanka ya Rasulullahi ba wani zai iya wannan bayanin ɗin sai mahaliccinka. Inna ma sani kawai duk abin da annabawa suka faɗa a kanka, to ai mathalu sifatika linnasi, sun misilta siffofinka ne kawai ga mutane. Ko a nan a ce su maluma da suke ƙoƙarin bayani a kan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su sha'irai da suke ƙoƙarin yabo da siffata Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waƙoƙinsu, to sani kawai inna ma mathalu, sun siffata sifatika siffofinka ne, sun misilta siffofinka ne linnasin ga mutane. Kamar yadda alma'u ruwa mathalan nujuma yake misilta tauraru. Idan aka ije ruwa a tsakiyan a fili lokacin da taurari suka fita a sama, idan ka leƙa cikin ruwan ɗin sai ka ga taurarin da suke saman nan kana hangan su a cikin ruwan ɗin. To amma wani ruwan zai ƙara maka kuma bayani game da wannan taurarin ɗin? Ba wani bayani zai iya ƙara maka game da wannan taurarin ɗin. Sai dai gashi dai sun siffata maka ga su, kana kallon kalansu, kana kallon yanayin shape na jikinsu da sauransu. To hakan nan duk waɗanda suka yi bayani akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk bayanin da suka yi nan to kaman kawai misali ne suka bayar, amma ba haƙiƙanin yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake kenan ba. Sai ya ci gaba da cewa anta ya Rasulullahi, kai ɗin nan misbahu fitila ne na kulli fadlin, duk wani falala, duk wani falala da daraja a duniyan nan, to kai ne fitilan da ka haska wannan darajan ɗin har aka ganta. Kamar dama darajan ɗin duhu ne, to ganinta an ganta ne lokacin da kai ka haska, to abin da ya haskan nan to kai ne. Anta misbahu kulli fadlin, kai ne fitila na kowane daraja. Kowace daraja sai da ka haska ta ka tukuna aka ganta, ba don ka haska ta ba da ba za a ganta ba. Shi yasa duk wata darajar da bata da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama take zamantowa ba daraja ba. Mutane masu girma masu ɗaukaka da suke yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suke gaba da ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga sun zamanto kuma ba komai ba, darajar nasu ya zamanto ba komai ba. Sai ga kowa ma yana iya keta wannan darajar sabila da yadda suka ɗauki rayuwansu da kuma yadda suka ɗauki Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa.
Fama tasduru illa an daw'ika al-adwa'u, al-adwa'u dukkanin hasakai, duk haske na komai da komai. Fama tasduru ai ba ta samuwa illa an daw'ika sai face daga haskenka. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine matattaran kowane haske. Kowane haske ya samu asalin shi ne daga hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Misali, idan ba mu gane wannan abun ɗin ba, za mu gane a irin rayuwar da muke a yanzun nan. Misali hasken sola, za mu ga haske ne amma daga ina yake samo wannan hasken ne? Za mu ga yana samo kanshi ne daga haske na rana. Domin sai rana ya sami shi wannan, me suke ce mishi? Wannan panel na shi solar ɗin. Idan rana shi yana tsotson abin da yake zuwa ya ba mu haske mu gani daga hasken rana ne. To misali idan za mu fahimci haka za mu ga to kaga hasken sola asalin shi daga ina ya samo asali? Ya samo asali ne daga hasken rana. To hakan ɗin sai ya ƙara fito mana da karatun ɗin a fili cewa lallai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine haske na komai, daga gurin shi ne haske ɗin hasakan ɗin suka samu. Ya ci gaba da cewa laka zatul ulumi min alimil ghaibi, haƙiƙanin ilimi laka yana gare ka. Duk wani ilimi na duniya haƙiƙanin ta samo asali daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan ilimin ne min alimil ghaibi, daga masanin gaibi shine Allah maɗaukin sarauta. Allah shi ya sanar da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan ilimomin ɗin, sannan kuma sauran mutane suka san wannan ilimomin ɗin daga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa minha, daga ma ilimin naka ne saninka ya Rasulullahi, li Adam al-asma'u, aka sanar ga Annabi Adamu asma'u sunayen ababe lokacin da suka yi ja aka jarabta shi tsakaninsa da mala'ikun Allah. Wa allama Adam al-asma, Qur'ani take cewa Allah maɗaukin sarauta ya sanar da Annabi Adamu al-asma sunayen ababe. To wa'annan sunayen ababen ɗin an sanar da shi ne daga ilimin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ci gaba da cewa ya Rasulullahi lam tazal, kai baka gushe ba, fi dhama'iril kauni, kana cikin ɓoyayyu na halitta, bi ma'ana kana ɓoye, kana kimtse a cikin halittu da aka yi su kafin ka. Abin da yake nufi da a nan shine kana cikin iyayenka. Haskenka daga farkon shi ya ci gaba da tafiya tsakanin iyaye da kakanninka, daga wannan mahaifin zuwa gurin wannan ɗan, daga wannan ɗan zuwa gurin wannan ɗan ɗin. Hakan nan hasken Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da tafiya cikin iyayen shi a ɓoye. Tukhtaru lakal ummahatu, ana ta zaɓen maka iyaye mata masu daraja da ƙima, wal aba'u, hakan nan kuma ana zaɓen maka iyaye maza suma masu ilimi, masu ƙima da daraja. Ya ci gaba da cewa fataratu minar rusuli, zamani na manzannin Allah, ma madat, bata taɓa gushewa ba, bata taɓa wucewa ba, illa sai face al'anbiya'u, su manzannin Allah ɗin nan, basharat qaumaha bika, sun yi bishara ma mutanen, sun yi bishara bika, sun yi basharat qaumaha, ta yi ma mutanenta bishara bika da zuwanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a hakan nan ya faru, Annabi Musa ya zantar da mutanensa zuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Isa shi ma hakan ya zantar da mutanensa zuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akan cewa kuma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo su yi imani, su yi imani da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma ayan Qur'ani da yake cewa akan mene? Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun latu'minunna bihi ko? To wannan ayan ɗin tana tabbatar da wannan bayanin da shi wannan malamin ɗin ya kawo bayanin shi a nan, da yake cewa ma madat fatratun min ar-rusuli illa bashara qaumaha bikal anbiya'u. Su a tun alam zarri an yi wannan alƙawarin ɗin da su. Idan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin halin manzancin nasu, sai aka aiko annabi a nasu zamanin ɗin, za su bar annabtan, za su bar manzancin su dawo su zamanto masu bi gare shi suka yi wannan imanin ɗin. Shi yasa kowane manzo idan ya zo sai ya faɗa ma mutanensa akwai annabin da ya zo bayan shi. Idan Allah ya ƙaddara sun gan shi to su yi imani da shi. Sai ya ci gaba da cewa al'usuru zamunna ta tabaha bika, tana alfahari, tana taƙama da kai. Kowace zamani tana alfahari da kai. Wa tasmu bika aliya'u ba da aliya'u. Al'aliya'u daraja da ɗaukaka, wa tasmu ita ma tana ɗaukakuwa Aliya'un daraja, ba da aliya'un bayan wata daraja, wa tasmu sannan ku tana ɗaukaka bika da kai. Duk wani mai daraja, duk wani mai ɗaukaka, idan ya zo ya raɓu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ga kuma ɗaukakan shi ya ƙara ɗaukakuwa akan ɗaukakan shi na da, saboda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa badali wujudin minka karimun min karimin abahul kurama'u. Karimun daraja da ɗaukaka, min karimin daga maɗaukaki shine Allah. Wa ba da ya bayyana li wujudin minka da samuwanka. Aba'u kurama'u, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayansu kurama'u maɗaukaka ne. Ya kai 10.
Sauran biyu. Sauran ɗaya.
Sai ya ci gaba da cewa to ita darajar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a nasabun wata irin daraja ne wanda al'ula ɗaukaka tahsibu take ɗaukakuwa da ita. Ko ka ce al'ula ɗaukaka tahsibu tana ɗaukakuwa bi hulahu da kyawun darajar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yadda aljauza'u tauraron jauza nujumaha taurarinta kalladata suka ratayu da ita gurin ɗasunan haske da kuma kyautatuwa ga sifansu. To hakan nan duk wa'ansu dangin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama suka ratayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama gurin ɗasanan daraja irin na Annabi sallallahu alaihi daraja daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin. Shi yasa yanzu ne zaka kira ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka ji suna da wani daraja na daban wanda idan aka faɗa su ana mutunta su. Wannan dukkan mutuntawan ɗin ya samo asali ne daga alaƙansu da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Domin akwai wa'ansu masu darajan da ba su yi imani da shi ba kuma suka zamanto marasa daraja a idon duniya. A nan za mu yi matsaya a wannan karatun na Hamziya, sai kuma karatunmu na gaba. Allah ya dacar da mu. Amin.